بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام والحمد لله رب العالمين. وأما الحياء والإجبار. A har yanzu muna cikin wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya Rasulullahi, kana da ɗabi'u masu girma, ko ɗabi'unka sun haye, sun wuce ɗabi'un girma. Duk ɗabi'ar girma, to manzon Allah ɗabi'arka ta hau samanta. Kisa wa innaka la'ala khuluqin azim. Yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah wanda ya fi kowa alhaya'u wal igda'u. Waɗannan ainihin abubuwa guda biyu wanda suke da kama da juna, kunya da rintsa ido. Abu ne kama, yana da kama da juna, yana tadahuli cikin sa, cikin wannan tadahuli cikin wannan, wannan tadahuli cikin wannan, amma suna ɗan bambanci kaɗan. To shine ma da ya ce falhaya, abun da ake ce ma kunya, riqatun, wani taushin huska ne, wani taushin ɗabi'a ne ta atari wajhal insani, wanda ke zo mu huska ɗan adam inda fi'ili ma yatawaqqa'u karahiyatuhu, wurin aikata abin da ake ƙin afkuwar shi. To sai huska ɗan adam ya ji bai iya yin abun, ba a jin daɗin a yi shi. To sai ɗan adam ya ce ko aiko ban yi. To wannan mutum mai kunya ne. Mara kunya ko sai ya yi. To wannan shine ma'anar shi. Aw ma yakunu tarkuhu khairan min fi'lihi, ko kuma a'a, ainihin barin shi yayi aikata shi alkhairi. Yin alkhairi ne, barin alheri ne, amma barin yahi yin yawa, alherin yahi yawa. To sai mutum ya bari. Wannan shi ake ce ma kunya ta haƙiƙa, ba irin kunyar ɗan adam ba. Kai wani abun kunya ka duke. Eh, shi ma kunya ne, amma babbar kunya mutum ya ji kunya Allah. Wannan shine kunya irin ta manzon Allah. Domin ba sai na Rasulullahi ba, sahabbai ma, sahabban manzon Allah wanda manzon Allah ya tarbiyantar da su, idan ana maganar abin da ya shahi ƙetare doka Allah, to wala ya khafuna fillahi lawmata la'i. Wace ai ina jin kunya in gaya mashi. A baka ɗauko ɗabi'ar sahabbai ba wanda manzon Allah ya karantar da su. Ai in dai taɓa Allah ne ko taɓa hududullahi, to ba su jin kunya su gaya ma kowa gaskiya. Abin da ke haƙiƙanin kunya shine wannan. Wani abu ne na musamman wanda mutum zai ji bai iya aikata shi, bai iya aikata shi, amma in kai ba laifi ba ne ba, amma kai baka iya yi. Za mu samu irin ɗabi'un manzon Allah game da kunya. Har ma manzon Allah na danganta kunya da imani. Wani mutum ɗaya daga cikin sahabbai ya nemi wani wa'azi akan kunya, sai maza ce a ƙyale shi, fa innal haya'a min al iman. Ai kunya tana daga imani, ai sai mai imani shike kunya, wanda bai da imani bai da kunya. Shi yasa wani malami ya ce idza lam takhsha aqibatan layali wa lam tastahi fasna'a ma tasha'u fala wallahi ma fil aishi khairun wala dunya idza zahaba al haya'u. Ce wallahi idan baka jin tsoron layali, abin da yau da gobe zai haifar, kuma ainihin walam tastahi, baka jin kunya, to fasna'a ma tasha'u, abin da ga dama i, amma ka sani cewa wala fala wallahi ma fil aishi khairun, wallahi babu alheri ga rayuwa, wala duniya, duniyan ma babu alheri idza zahaba al haya'u, idan kunya ta ce, domin alhaya'u la tati illa bi khairin. Inda kaje ce ai kunya na ji yayi man kaza in maida mashi, to wannan kunya alheri ce.
Amma a ce wani bai da kunya, wani bai san darajar mutane ba, gatse gatse bai da kunya. A shi mutum mai kunya za ka iya cutar da shi ya kyau da ya kawar da ya shiru. Ka cutar da shi yana ji yana gani, amma bai ma iya maka magana. To wannan shine kunya. Kaga mutum bai san abin da ake mai, amma kunya ta zo mai ga huska, bai iya diba kai maka wannan magana, sai shi ne ƙyale ka. Wannan ita ce kunya ta manzon Allah. Sannan abin da ke al'igaba shi kuma rintsa ido, ma'ana abin da muke ce makau da kai, kana ji ka ƙi ji, kana gani ka ƙi gani. At-taghafulu amma yakrahu al-insanu bi dabi'atihi. Mutum ya rabkana ya mai ya kawar da kanshi ga abin da an san bai san kaza, an san bai san kaza. Yanzu kamar misali, kana da wani irin suna da ƙabi wanda baka so a zai cewa mu bala ciwake, to baka san ciwaken nan, sai mutum ya zo gaban kana cewa ciwake, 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 kai shiru kama yana magana da dutse. To shine al-igba. Amma da ka tada jijiyoyin wuya, me za ku yi? Waɗa me zai zo da shi? Nadama. To wannan shine al-igba. Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ashadda an-nasi haya'an. Manzon Allah ya kasance shi kowa yawan kunya. Shi yasa shi Ibrahim, Allah ya kara yadda, ya ce ashaddu haya'an wa huwa yati liman da'a wa yaghdabu fil maula ila al-haqqi yarju. Manzo Allah ashaddu haya'an, ya fi kowa tsananin kunya. Wa huwa yati liman da'a. Amma kuma duk wanda ya gaji ya ci manzon Allah hidima sai ya je. Duk wanda ya gayyaci, ba babba ba yaro. In dai ka gaya wa manzon Allah hidima sai ya je. Allah ji kan Imamu namu. Wannan ɗabi'a ce. Duk wanda ya gayyaci liman hidima sai ya je wallahi. In bai je ba sai ya tura wani a ce a je a gaya mai ga ka kai turo. Haka yake. Bai raina wai mai gayya. In je gidan wani, in je gidan wani, a'a. In dai ka gayyace shi, duk aƙidar da kake yi kuma ba ruwan shi. Duk komi kake ciki ka gayyace shi to sai ya je, in bai je ba to sai ya aika dan aiki. In kuma har ya samu mantuwa bai abin nan ba to sai ya baka haƙuri. Ashaddu haya'an huwa yati liman da'a. Amma manzo Allah waya gababu fil maula. In kana son ka ga hushin manzon Allah to taba Allah. Amma fa aje a dawo ilal haqqi yarji'u. Duk inda manzo Allah ya kewayo to wurin gaskiya ake tsayawa. Shi ko malam mai ishiriniya sai ce fa asni alaihi bis sahai wa bil haya wa bis sabr yawm al ba'si in kunta muthniya bi haqqin wa qul fihi wa la tahsha mulhiya wa zulum fala jadbun idza bahila al haya malazun fala khawfun idza sammama al arbu. Yace fa asni alaihi bis sahai, kai yabo ga manzon Allah da baiwa. Ai ran nan mun yi karatun as-sakhi wa bil haya, kuma kai bi manzon Allah mai kunya ne. To ishe ka rishin mutunci a ce wani bai da kunya. Duk in an ce maka wani bai da kunya, kamar an ce maka wani bai da imani. Ya yi ita kunya da imani haka suke. Idan kunya ta tahi to imani zai taimako ya wurin. In kaga imani wuri to da kai kunya wuri. Amma in kaga ba kunya to imanin ma bai tsayawa. To manzon Allah ashaddu haya'an, ya kowa cika kunya. Wa aksaruhum anil aurati igba'an, manzo Allah shine mahificin kawar da kai anil aurati akan aurat. In an ce auratu, wasu abubuwa wanda mutum bai so a yi mashi ko bai so a gani nashi, shi yasa bisa ake ce al'auran mutum al'aura. To manzo Allah duk aurat, wasu abubuwa da mutum bai so a yi mashi, to manzo Allah ya kowa kawar da kai akan su. Baka jin manzon Allah ya ambace ka da abin da baka so, bai taba ba. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala shi ya fara ban manzon Allah da kunya. Yaji girman Allah amma ce manzon Allah mai kunya ne. Inna zalikum kana yuzin nabiyya fayastahi minkum. Allah ta'ala yake gaya wa manzon Allah, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirin ilayhi. Haka Allah ya ce fa iza a'a wa iza du'itum wa iza da'imtum Fa iza du'itum fadkhulu wa iza da'imtum fantashiru. Haka ne ko? Arama. Yawa, wala mutanisina li hadithin. Inna dhalikum kana yuzin nabiyya fa yastahi minkum wallahu la yastahi min alhaq. Haka Allah ya ga manzon Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tadkhulu buyutan nabi, kada wanda ya ƙara shiga gidajen, sai Allah ya ce buyuta. Na gani wani malami yana magana akan haɗa mata a gida kamar al'adar Bahaushe, sai ya yi amfani da wannan ayi, sai ce baka ji Allah ce ya yi ladina la tadkhulu buyuta. Buyuta ai jam'i ne. Jam'i wani irin jam'i ne? Eh? Eh? Ma'anar salim ko? Ma'anar salim ko? To jam'u takasir ne. Yau jam'ul mu'annas salim kana mai fataha. To me yasa an ce la tadkhulu buyuta? Albayt, albuyut jam'i ne, jam'u takasir, ba jam'ul mu'annas salim ba ne ba. Ka gane ko? Yawwa, jam'u takasir ne. Ina kallon aran mashi sai ya ci ya bani ansa yadda nake so, da yake ya kwankwasa wurin nahawu. Buyut jam'u takasir ne, ba jam'u mu'annas salim. La tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum. Kar ku sake ku ƙara shiga gidajen manzon Allah. Kenan yana da mata nawa kenan? Tara a wannan lokacin. Kada wanda ya ƙara shiga illa an yuzana lakum ila ta'ami, sai an maku izini. Wa zai maku izini? Manzon Allah. Ila ta'ami, ku je ku ci abinci. To kuma gaira nazirina ilayhu, kada wanda ya ƙara zuwa ya sauraron abinci ya nuna. Ka leko ka ce bai ida da ruwa ba, sai ka koma gehe guda kai sai an sauke. Amma fa iza du'itum fadkhulu wa iza da'imtum fantashiru. Idan an kira ku ku shigo, in an gama ci to kowa ya tashi ya tafi. Wala mustanisina li hadisi, kada wanda ya ƙara zama ya saura ya ta maimaita yadda aka yi, shine mustanisina li hadisin, masu sauraron ai ta hira. Ya Allah ce inna zalikum, kun ga wannan abun, kana yuzun nabiya, yana cutar da manzon Allah. Shi ko manzon Allah fa yastahayi minkum, manzon Allah na kunya. To kaga wannan shine al-istihya. Manzon Allah bai so amma bai iya magana. Me ya ne magana? Kunya. Wannan huskar tashi bai iya hada huskar ku da shi ya maku abin da zan ku zai so su, shine kunya. Sai Allah ce to amma wallahu la yastahi min al-haqi, Allah bai jin. Yawwa, ka ce Allah bai da kunya? To malamai muhaqqiquna sun ce wallahu la yastahi min al-haq, Allah baya barin faɗin gaskiya. Shine ma'anar la yastahi min al-haq, domin Allah mai kunya ne. In ka ce Allah bai kunya, to ai ka ɗauke ma Allah wata sifa ta kamala. To kuma lokacin da ka yi ma Allah sifa ta wadda ba ta kamala ba, to ka yi rashin ladabi a wurin Allah. To wallahu la yastahi min al-haq, Allah baya barin faɗin gaskiya. To shine Allah ne ya kawo istishhadi ya yabi manzon Allah ce inna zalikum kana yuzin nabiyya fayastahi minkum. Kaga nan Allah ya shige manzon Allah, manzon Allah mai kunya ne. Wannan abin ya faru lokacin da manzon Allah ya auri Zainabu, Zainabu binti Jahashin, wanda Allah ya daura mata aure. Aka aiko mala'ika ya gama manzon Allah cewa Allah ya daura mata aure da manzon Allah. Manzon Allah ya aika gidansu aka ce to a sanar da Zainabu Allah ya daura aurenta da manzon Allah. Ita Zainabu tana daga cikin hususiya ta Zainabu. Ita Zainabu dukkan matan manzon Allah tun daga Khadijatul Kubra har ya zuwa matar da Sayyidina Rasulullah ya aura ta ƙarshe, to dukkan su uwayensu ne suka ba da su ga manzon Allah. In banda ainihin Safiya bintu Huyay wadda manzon Allah ya samu wurin Khaibar kuma ya yauta ta kuma ya aure ta. An gane wannan ko? To amma ita Zainabu bintu Jahashim, ita Allah ne ya aiko ya ce ya ɗaura wa manzon Allah aure da ita. Falamma qadai zaidu minha watara zawwajanakaha. Allah ce to mun ɗaura maka aure da ita. To lokacin da manzon Allah ya aure da Zainabu, to sai kira sahabbai a zo ai walima. Da ya kira sahabbai sai aka samu abin da aka samu na walima, sai aiki Anas ya ce ka je ka kira sahabbai a zo. Aka zo gidan manzon Allah aka zauna ɗakin Zainabu. Aka yi walima aka gama. Duk in an gama sai kowa ya tashi, sai aka bar mutum uku. Mutum uku aka bari suna ta labari su kuma. Sai ta hira bayan an ci abinci. Har ya kai manzon Allah ya tashi ya hita. Anas ya bi shi. Mutanen nan suna zaune.
Sai manzon Allah ya aiko Anas ya ce, "Anas, je ka ga sun hita." Anas ya leko ya kuma ce, "Allah, manzon Allah sana sani." Allah ta'ala ya dibi manzon Allah ya damu amma bai iya magana. Sai Allah ya ce, "To, inna zalikum kana yuzin nabiyya." Wannan abin na cutar da manzon Allah. To innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. To nan tarbiyya ce ake masa habbai ba san haka ba. Sai Allah ya masu gwada dandanan wannan aya ta sabka, wannan lokacin ta sabka, aka ga masa habbai kowa ya ta kanshi. To shi Allah ta'ala sai ya bi manzon Allah bai iya cewa hito. Amma muwa ai da ka matsa sai kai magana. Ha? Da ka matsa sai kai magana. Eh, an yi na wani da ya gayyaci wani gidansu, aka je aka yi duhura. Irin abin arzikin nan, ka yi aboki ka ɗauko ɗanin ƙware hurar gidanku. Sai ka ɗan sha kaɗan sai ka tashi. Shi sai ka tashi. Yayi ta sha, yayi ta sha, sai da ce wannan wurin nan ita kenan ho gidan nan. Sai da kai ga ce mashi wurin nan ita kaɗai ta rage ho gidan nan. To haka kunya ta tafi. To manzon Allah kira da amincin Allah shi ba haka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da zaka yi mashi baya kunya sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah mai kunya ne sallallahu alaihi wasallam, baya daga kai, sai dai Allah ta'ala yana kula da damuwar manzon Allah. Duk abin da ya damu manzon Allah to sai Allah ya kula da shi. To ya zama manzon Allah ba mai magana ba ne ba. Al'ayata ay zuwa ƙarshen ayi, wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Haka Allah ta'ala ga masahabai, daga yanzu in za ku tambayi matan manzon Allah wani abu, to ku tambaye su ta bayan hijabi. Ku tambaye su bayan hijabi. Har Allah ta'ala ya ce ya kawo dokan cewa ainihin cewa wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada ko? Allah ya ce kuma daga yanzu su matan manzon Allah, ko manzon Allah na qaidul hayati, ko manzon Allah ya tai rahama, matan manzon Allah haramun ne a aure su. Inna zalika kana inda Allahi azima. Haka Allah ya ce wannan abun mai girma ne, saboda su matan manzon Allah suna da wata hususiya. Manzon Allah da ya tai rahama, matan manzon Allah ba su ta kaba ba. Ka je ka gaya ma kowa, ba su ta kaba ba. To da ai ba irin na farko me ya sanya illan me yasa mace ke ta kaba? A tambayi fuqaha'u. Dan ta mi? Dan ta aure ko? To su zuwa za su aura? Har da kai mijin da za su kalla? Eh? Da kwai shi? Ke hankoro kike mijinki ma ya rabu da ke ki zo ki aure manzo Allah, kin kure. To wanda suke duk matan manzo Allah to su ne gaba ɗaya su ne manyan matan duniya. Manyan matan duniya. Yanzu ko saraki suka yi mace, suka aure mace, in suka mutu tana aure? Sarki wa? Tana aure? Tana aure? Ba ta yi. Ga dai dan kwan sorana ko suna yi? Ba su yi. Saboda sun aure wani babban mutum wanda kowa kasan sheki. In kin aure koma kin aure wanda ba sarki ba, kin ci baya. Ke yanzu ba matar sarki bace ba. To kuma da ma ita mace ka'ida mijin da ta mutu tare da shi tana ƙarƙashin shi, to shine mijinta a gidan aljanna. Kaga wannan ma hikima ce. Amma malamai suka ce to idan mace ta auri maza da yawa kuma ta mutu amma ba ƙarƙashin wani namiji ba, kaga ba ƙarƙashin wannan mutum ta mutu, to idan za a sanya ta aljanna to za a ba ta zaɓi duk mazan da ta aura sai a ce to wanda kika yi so, wanda kika yi so shi kenan shine mijinki a aljanna. Amma su matan manzon Allah su na daban ne sallallahu alaihi wasallam. حدثنا أبو محمد ابن عتاب بقراءة عليه، حدثنا أبو القاسم، حدثنا محمد، حدثنا أبو الحسن القابسي، حدثنا أبو زيد المروزي، حدثنا محمد ابن يوسف الفربربي، malamin Buhari ne. حدثنا محمد ابن إسماعيل shine Imam al-Bukhari. حدثنا عبدان، حدثنا عبد الله ابن المبارك ake ni nan gurin mai albarka. أخبرنا شعبة, Shu'ba ya ba mu labari, an Qatada, daga malam Qatada, cewa سمعت عبد الله, naji Abdullahi maula Anas, Bararran bawan Anas ne, yuhaddisu, yana bada labari, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya zamo ashadda haya'an, shine mahi tsananin kunya, minal azara'i, daga budurwa, fi khidriha, wadda ke cikin darbukan anguncinta, ma'ana amarcinta. Irin matan da, irin matan da ba na yanzu ba, irin matan da ba na yanzu ba. Allah ya ji kan Imam, wata rana ana maulidi ya bada wata hikaya ko aka ji dariya a wurin. Eh, wata yarinya ce za a kai je a kai ta gidan miji. Aka ɗauko ta, ana ta neman a shiga nan lungun, a shiga nan lungun, ba a gane. Ake to tunda ba a gane ba a koma. Ita ce ga gidan can. Ita ta nuna gidan, ta ce ga gidan can. To dama kila ko ya zo da ita ya nuna mata gidan da za su, nan ne gidanmu za mu zauna. Ta dai hidda kunya ta ce ga gidan can. Kada a koma da ita gida, ga gidan can. To shi to yanzu wannan da kwai cika kunya tare da ita? A gani? To manzon Allah duk irin kunyan mace, irin matan da, to wa ita ce kunyan manzon Allah? Ba ta iyawa. Saboda ita kunyan manzon Allah ɗabi'iyyan ce, ba kasabiyan bace ba. Mu ko duk kunyar da zamu yanzu kasabiyan ce, koya mu akai. Amma shi manzon Allah ɗabi'iyyan ce, wahabiyyan ce, Allah ce ya bashi baiwa ya halice shi haka, ba wurin wani koyi kunya ba, sallallahu alaihi wasallam. Wa kana idza kariha shay'an arafnahu fi wajhihi. In dai manzon Allah bai san abu, to da mun dibi fuskar manzon Allah zamu gane bai san abu, amma bai iya cewa ban so. Bai iya cewa ban so. In dai bai san abu, sallallahu alaihi wasallam. An ce wata rana wani sahabi ya ɗebo dabino, dabinon bai da daɗin ci, ya kawo wa manzon Allah. Ana cikin ci, ashe bai da daɗin ci, sai aka ga manzon Allah ya daure yana ta ci. Sahabbai kowa ɗan tamna sai ya ɗan dakata, amma sai suka ga manzon Allah bai dakata ba. A sai da aka gama aka ce, Rasulullahi, ci ai abin da ya sanya ya kawo mu dabino, in gaban shi ga in muka ce dabinon nan bai da daɗi, bai jin daɗi, bai jin daɗi. Kuma in na ce bai da daɗi ba mai ƙara ci, amma sai na daure na ci dan kowa ya ci. Kaga wannan ya haɗa da alhaya kuma ya haɗa da al'igiban. Ya ji kunyar mutumin kuma ya rintsa ido ya yi abin da ran ba ta so, dan mi? Dan ya horanta mu wannan rai. An ce cikin ɗiyan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu gaba ɗayan su ba mai haƙurin Shehu Akim. Shehu Akim, amma ya rasu. Ya taɓa zuwa ziyara wata shekara nan Katsina, zuwa Katsina sau ɗaya. Rana muna zauren liman lawai ana karatu ya zo. Eh, ƙwarai ko liman ya girmama shi. Yadda ka ga mutum ne mai zati yadda ka ga shehu. Sai dai kamala huskar sa ba irin huskar shehu bace sosai haka, ba kamar Shehu Naziru yake ba. Shi Shehu Naziru ai kaga gajere ne shi. Shi ko Shehu Aqibu mutum ne dogo. To an ce shi saboda haƙurin shi bai taɓa magana kan abu ba. A yaran na aka ce to bar a jarraba shi. Sai aka buga a tayi amma ba su kan shi. Sai aka ba shi. Ya ta sha bai ce komai ba. Har sai da ya gama sha aka ce ah, wai ya ka je a tayi? Sai ce ai ba sukari. Ya ce to me yasa baka yi magana ba? Ce ya ɗauka na kowa haka yake. Ya ɗauka na kowa haka yake. Kaga ɗabi'u na manyan mutane ke. Amma mu yanzu ka lasa nan kai ya cika gishiri. Ba gishiri, ba magi. Da ka abin nan, wannan tuwon ya yi ruwa, wannan tuwon ya yi tauri, ba ta dahu ba, shinkafa ba ta dahu ba. A duk wannan ɗabi'u na manyan mutane ne, amma mu haka muke ba mu haƙuri da mun gani mun ce ko? To manzo Allah sallallahu haka yake. Wa kana sallam latifal basharati, manzo Allah ya zama mai sauƙin huska. Albashara fata huska. To amma idan mutum na da kunya sosai, to sai a siffanta shi da mai taushin fata huska. Ba mai kaurin fata huska bane ba shi sallallahu. Kuma raqiqaz zahir, mai sauƙin hali. Shi ne ma'anar raqiqaz zahir. Abin da ke raqiq, abu wanda yake dan siriri. To raqiqaz zahir mai sauƙin hali ne manzon Allah. Ma'ana salisul qiyadi ne. Duk inda kai da manzon Allah zai bi ka, ba gardama. Ba taɓa gardama manzon Allah. A ce kaza, a ce gardama ba a yi. Sallallahu alaihi wasallam. La yushafihu adam bima yakrahuhu. Manzo Allah baya magana mushafaha. Abin da ke mushafaha, kai magana da mutum baka da baka, shine mushafaha. Shafahatu fulana, ne magana da wani baka da baka, gani gashi.
To manzo Allah bai taɓa mushafaha da wani abu da abin da yake ki. In dai baka kyan abu, manzo Allah bai magana da shi. Me ya sanya? Haya'an, wannan shine dalilin mafa'ulin da ajali kenan. Haya'an wa karama nafsin, saboda kunyan manzon Allah kuma da girman ransa. Saboda ai mutum mai daraja ai aikin girma yake yi. Wa ana Aisha, an karbo daga Aisha radiyallahu anha, ta ce kana nabiyyu sallam idza balagahu an ahadin ma yakrahuhu, idan labari ya zo ma manzon Allah daga wani ɗaya abin da yake ki, lam yaqul, bai faɗa ya ce ma balu fulanin yaqulu kaza. Manzon Allah bai cikin jama'a ce me yasa Zaidu yayi man kaza, me yasa Aliyu yayi kaza, me yasa wane yayi kaza? Walakin yaqulu, sai dai ce ma balu aqwamin, me ya sanya wasu mutane yasna'un suke aikata kaza. Wata rana ana zaune da manzon Allah, sai manzon Allah ya ji wani wari irin na rihi. Saboda kunya ta manzon Allah sai ce duk wanda wannan warin ya to jikin shi ya tashi ya sake alwala. Da ake jin Abbas sai ce ya Rasulullahi, ka ce duk wanda wannan abu ya to ya tashi ya sake alwala a shi. Ni gani nake da ka ce duka mu tashi mu sake alwala. Sai Allah ce to kowa ya tashi ya sake alwala. Kaga ai shikenan, yanzu an ce wane ne? Ha? An ce wane ne? To wannan duk wannan ɗabi'a ta manzon Allah kenan. Bai kunyatar da wani, kuma alhali wa wallahi ya san wanda ya abu. Ya san wanda ya abu. Ya sani. Amma ce wani kayi kaza tashi, manzon Allah bai taɓa yi ba. Aw yaquluna, ko me ya sanya mutane ke cewa kaza, yanha anhu, sai manzo Allah ce to daga yau na hana. Wala yusammi fa'ilahu, bai cewa wani kai kai kaza kaka kara. Saboda in aka yi ma irin wannan cikin mutane an wulaƙanta ka. Cikin jama'a za ce kai kaza kai kaza, sai ga ko faɗan ake maka to ai an ci ma fuska. Ko faɗa ne ake maka an ci ma fuska. Yasa idan za ka yi ma mutum faɗa to kira shi daga kai sai shi. Ko shaidan ka kira daga kai sai shi, sai ya ji daɗi, kai mai nasiha. Amma cikin jama'a kai ma mutum faɗa ka ci mai fuska, ka wulaƙanta shi. Warawa Anasun, Anas Allah ya kara mashi daratu, annahu dakhala alaihi rajulun bihi atharu sufratin, wani mutum ya shigo wurin manzo Allah na da alamu a jikin shi na face-face, wani abu ne sufra, wani ainihin kamar ruwan wardi a jikin shi. Wasu malaman sun ce a gemansa, wasu sun ce a tohayin shi, wasu sun ce a jikin shi. Sai manzo Allah ya ga wannan alama, falam yaqul lahu shay'a, manzo Allah bai ce komai ba. Wa kana la yuwajihu adam bima yakrahu, manzo Allah bai huskantar mutum da abin da yake ki. Amma falamma kharaja, lokacin da mutumin ya hita, qala, sai manzo Allah ce law qultum lahu yaghsilu hadha, wani ya tashi je ce da Allah wannan abin ya wanke shi. Wasu malamai sun ce illar saboda irin kwalliya ce ta mata ne. Ka gane ko? Yanzu kamar a ganka da girmanka da daraja ka sha jambaki ga baki, an sha gazar. Ka gane ko? Ko ka wani rambaɗa wani kwalli, uban kwalli. Duk da sa kwalli sunna ne to, amma ai galiban za ka ga masu sa kwallin da daddare suke sanya shi a wanke da mi da safe, saboda mi shi ma sa kwallin saboda ya baka ainihin taimako ga ainihin shi idan naka. An gane ko? Wasu ɗabi'u na mata to manzo Allah bai san ya ga maza na yi. To sallallahu alaihi wasallam haka yake. Kaga kenan yanzu ashe mutum na ɗabi'an mata nuna bai da kunya. Yanzu sai mutum ya ɗaura zani a munan al'adar Hausa, ya gwada ma shi bai da kunya ne kawai. Idan mace ta sanya wando, daga ita sai wando, ta hito cikin jama'a, a ɗabi'an mu ta Bahaushe ta gwada ma mutane ita ba ta da kunya. Kowa da irin kayan shi. Da ka sanya kayan da musu munasaba da kai ba, kuma a irin wannan ainihin wanda ake rayuwa irin wannan tamu, to ai ka yi abun kunya. Amma yanzu in ka je irin Pakistan, su duk da kaga namiji zane za ka gani, mace za ka gani da wando. Kaga an canza kenan. A gani an koma a rijalumi qawwamun ala nisa'i ko to can kuma mata suke da wanduna, maza suke da zannuwa.
Haka su kuma al'ada su ce, ba ganin ko sarkin garinsu ko babban malaminsu, babban malami gaba ɗaya wanda ake an fatawa wurin shi, da zanen nan za ka gan shi. Haka ne al'adar su, kuma wannan shine al'adar Larabawa. Ko sai na Rasulullahi bai taɓa sa wando ba, amma fa ya sa. Ruwayar Muslim, ya sai wando amma bai taɓa sa wando ba, ya saya amma bai sa ba, sallallahu alaihi wasallam. A falamma kharaja wayurwa, ana wata ruwayan ma yanzu uha, ya hidda wannan face-facen a jikin shi. Kaga kenan ya nuna kaman tuwahi ne ma ke jikin shi, hidda su. Wakala Aisha radiyallahu anha fi sahih, Aisha ta faɗa cikin hadisi ingantacce tace lam yakun nabiyyu sallam fahasha, manzon Allah kira da amincin Allah ba a danganta shi da alfasha. Kaka ce fahasha mai yawan alfa ba siffa ce ta mubalaga ba. In ka ce siffa ce ta mubalaga, in ka ce ba mai yawan, ka san fassarori yadda suke. In ka ce ba mai yawan alfasha ba ne ba, to yana yi. To wannan kuma mummunan ladabi ne ga manzon Allah, domin siga ta fa'al a larabci idan ana son a danganta ma mutum abu, akan yi siga fa'al gare shi. A gane ko? Shi sa ainihin Imamul Hariri a cikin Mulhatul I'rab yake cewa wansib ahal hirfati kal baqali wa man yudahihi ila fa'ali. Kaga fahashan fa'ala nan nisba ce. Ya kace wa mallahu wa ma rabbuka bizallamin lil abid. To yanzu kai in dan fashin baki ne haka nan kawai sai ka ce ubangijin ka ba mai ba ne ba, ba mai yawan. To ashe Allah na dan zalunci kadan. Kuma Allah ce shi ubangiji ba zai zulmin ba ne ba ma. To zallam, fa'al, fahash duk nisba ce, ba a danganta manzon Allah ga alfasha. To kuma ga wata nan kuma wala mutafahisha, manzon Allah jiran can Allah ba mutafahish. Inan ma'anar mutafahish wanda ke yin alfasha da gangan, muta'ammidun fil fuhshi, baya yi. Wala sahaban, manzon Allah kira da amincin Allah ba a danganta shi ga daga murya, bai da daga murya fil aswaq, a cikin kasuwa. Ka san in ka je kutun guwa zaka hana dimi, sai da kake cewa auna man kaza, ce ke mai rogo, mai kuli kuli, mai kaza kaza, mai gwanjo, mai kaza, wanda ka daga murya ya kira wanda daga nesa. To ko kasuwa inda ake hayaniya, ai nan ne da ake son ka daga murya ko? To manzo Allah bai daga murya a kasuwa. Yana daga ɗabi'an manyan mutane, idan mutum yana nan zamne wani na can bakin hanya, in dai kai babba ne ka san mutunci, sai dai ka ce mu wani je kira ma mutum wancan. Amma wani ya raraka ido, ha ba ɗabi'a manya ba ce. A ba a kira mutum a yi raraka mai kira, ba ɗabi'a girma ba ce ba. Sai dai a aika a ce Yesu ana kira. In kuma ba ka iya zuwa ka ce aika, kai ka je wurin nashi. To manzon Allah ba sahaban ba ne fil aswaq, kuma wala yajzi bi sayyi'ati sayyi'a. Manzon Allah bai saka mummuna da mummuna. Nan da mun yi karatu wannan balaraben kauye wanda ya jawo mayahin manzon Allah ko, walakin sai dai istidraki kenan. Mi manzon Allah yake yi? Ya afu, sai ya rangwame akan abin da aka yi mashi, kuma waya yasfahu, ya kauda kai. Ran nan ma da aka yi mai abin da aka yi mashi, da ce ma balaraban ƙauye to ta hina ƙyale ka, ba a bashi komi ba, an mai karamci. To amma sai aka ce an yahe mai, aka ma yi dariya, aka ga manzon Allah na hidda haƙoransa masu albarka, yana mulmushi yana dariya saboda an yi mai wani kyakkyawan yabo. An ce mashi ai abin da sanya baka ramawa domin na ji labarin kai la ta bi sayyi'ati bi sayyi'a, baka rama mummuna da mummuna. Sai manzo Allah ya kama mulmushi, sai ce to aje a dora mashi dabino, a dora mai shi'ir, ya gaida gida. Kaga an mai abin da baya so, amma kuma yi alkhairi. To sai manzon Allah wa qad hukiya mislu hadha kalami, an hakaito misali irin wannan magana an Taurata, daga Taura, min riwayati Ibn Salam, daga ruwaya Abdullahi dan Salam, wannan babban mashahurin malamin na Yahudawa wanda ya musulunta a zamanin manzon Allah, wa Abdullahi ibn Amr ibn al-As, da Abdullahi dan Amr ibn al-As, shi kuma babban malami ne a cikin sahabbai, saboda shi ba Quraishi ne, amma Allah ta'ala ya hore mai ya hadace a Taura kuma ya hadace Qur'ani. Wata rana ya yi mafarki, ya ga wa sayyidina Rasulullahi, Ya Rasulullah, ne mulki ya tsuna wannan yatsan zumuwa, wannan yatsan na ga an shafa mani kaman ka ce man shanu. Ya Rasulullah, me ta'abirin ce? To zaka haddace Alqur'ani kuma zaka haddace At-Taura, amma zumuwai shine Qur'ani, amma wannan maiƙon da ka gani shine At-Taura. Yasa malami ne a cikin sahabbai. Shi yasa ko Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ce duk sahabban manzon Allah ba wanda yayin sanin hadisan manzon Allah, sai ce illa min Abdullah ibn Amr bin al-As, fa innahu kana yaktub wala aktub. Shi yana rubutawa, ni ko ba rubutawa. Shi Abu Hurairah karatun shi gaba ɗaya cikin kanshi, cikin zuciyar shi, cikin kanshi yake, cikin ba rubutu yake ba, saboda manzon Allah ne mai lami. Saboda da aya zo wurin manzon Allah akai karatu, akai karatu, wahayi ya sauka, manzon Allah ya bayani, da ya koma gida sai ya manci. Ya zo ya koka ma manzon Allah, manzon Allah ya ce, to Abu Huraira, shin gida ma ya hinka? Sai ya shingi da mayahin, sai manzon Allah ya kwaso sai ya zuba, sai ya kwaso ya zuba, sai ya ce ɗauke shi lulluɓe. Da ya ɗauka ya lulluɓe, ya ce wallahi bai ƙara manta komai ba, duk abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya gama da shi. Haka Abu Huraira yake. Shi ko Abdullah ibn Amr bin As shi rubutawa yake yi. Warwaya anhu, an yi ruwaya gare shi, annahu kana min haya'ihi, saboda kunyar manzon Allah kila da amincin Allah sabata a gare shi, la yusbitu basrahu fi wajhi ahadin. Manzon Allah bai kawo huskar shi ta kallon mutum, ya kawo huskar shi ta kallon ka, manzon Allah bai ya ma tsuru bai. Wa annahu kana yukanni amma ittarahu alkalam ilayhi. Manzo Allah saboda kunya shi alkunya yake yi akan abin da dole sai yayi magana. Idan ka ji malami na addini wanda ke danganta kanshi da addini yana maganganu marasa daɗi, wanda zaka ji an ce malamin mata ne. Ai da kwai malaman da in suna wa'azi mata sun san sai son su, da kwai malaman da in suna wa'azi ƴan tasha sun yi son su. Za ka ji malami ya hiɗi magana wadda ƙarshen ba ma guji zai hiɗe ta, ta hito bakin malami. To wannan malamin ko da malami ne, to bai bisa karantarwar manzon Allah. Ai manzon Allah alkunya yake yi, bai taɓa hidin magana ƙarara ba, bai hidi. Kuma wannan ladabi ne na Alƙur'ani. Allah ta'ala saboda kyakkyawan ladabi da yake koya wa manzon Allah, sai ya ga mace ce nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum annan shi'tum. Yanzu wannan kinaya wace irin kinaya ce mai kyau wanda za ta kai wannan nisa'ukum harsul lakum? Na'am. To shi manzon Allah kila da aminci Allah ya kasance idan ma ya zama dole a yi magana, to sai manzon Allah ya yi magana ta kinaya. Wata mata ta zo wurin manzon Allah ta ce ta auri wani ya sake ta saki uku. Amma kamun haka wanta aura sai ta ce ai shi bai da ainihin al'aura mai abin nan mai kauri, kamar mutum ne wanda yake mai innini. Manzon Allah ce koma, saboda kinaya ta manzon Allah ce hatta ta zuƙi usailatahu wa yazuqa usailataki. Da Allah wannan wace irin kinaya ce wata kai wannan daɗi? Kinaya ce a cikin wannan. To haka manzon Allah yake, saboda alkunya da kaji malami na ɓanɓarma, to wannan sunan malamin mara kunya. Amma duk malami na Allah bai ɓanɓarma. Da an zo irin wannan maganganu, wasu malaman ma manya malaman mu wallahi ba sai fasara wannan wuraren, sai dai kawai a yi magana kawai a wuce shikenan. Saboda kuma ka ji ba su yi magana suka bayyana ba, amma saboda kyakkyawan ƙudurinsu kuma duk wanda ke wurin ya fahimta, duk wanda ke wurin ya fahimta, kowa ya fahimta. To haka manzon Allah yake. Wa ana Aisha, generator ne ɗin gogo daga Aisha Allah ya kara mata ita, ta ce a radiyallahu anha, Allah ya kara ma Aisha ta yadda, ta ce ma ra'aitu farja Rasulullahi qaddu, ban taba ganin jikin manzon Allah ba tun da yake, bai taba gani ba. Kaga ƙarshen sirri kuma mata da miji.
Domin shari'a ta halitta taramin hawa taraminka, amma saboda kunya ta manzon Allah da kunya ta matan manzon Allah, ba su taɓa ganin jikin manzon Allah ba. Ai ƙarshen kunya kenan. Faslun wa ma husni ishratihi, amma kyakkyawar mu'ashara ta manzon Allah da yake da mutane, wa adabihi, da kyakkyawan tarbiyya ta manzon Allah da samu, ba kasabiyya ba, wahabiyya, wadda Allah ta'ala ya mai ta musamman, ba wani koya mai ba, wa bastu khuluqihi, da shimfiɗar ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma asnafil kalki. Manzon Allah kuma ya zauna da bamban bamban sinfi sinfi na mutane daban-daban. Wani za ka ga ya iya tuka 'yan ƙauye, amma in ya zo binni sai ya shiru, ba fagen shi ba ne ba. Wani kuma ya tuka 'yan binni, in ya je ƙauye sai ya zugudun, ba fagen shi ba ne ba. Dama manzon Allah shi idan yana ƙauye sai ya riƙa muku magana ko ta 'yan ƙauyen yadda za ku gane. In ya zo binni ya muku magana ko ta 'yan binni, in ya tare da dattawa ya ma magana ta dattawa, ya tare da matasa maganan matasa. Kai, manzon Allah in yana tare da yara ƙanana, maganar yara ƙanana, saboda ma'ashara ta manzon Allah. Yaro ɗan ƙarami, in manzon Allah ya ga yaro ɗan ƙarami kamar wannan yaron cikin damuwa, sai manzon Allah ya tambaye shi mai wargi. Wata rana manzon Allah ya ga wani yaro kullum ya wuce sai iske ɗan tsuntsun shi yana wasa, sai da tsuntsu ya mutu, sai yaro ya zo gudun manzo Allah ya zo ne mai wace ba, saboda alkunya ta manzo Allah ce ya Aba Umair. Amma manzo Allah ce mai Abu Umair, yaro dan shekara 4 ko 6 ya zama Abu Umair. Ya Aba Umair, ma fa'ala Nughair, ya Aba Umair, ina dan tsuntsunka? Haka saboda mu'ashara ta manzon Allah da kowa yana zamantakewa, manzon Allah na sakin huska shiga kowa sallallahu alaihi wasallam. A rabbi haisu intasharat bihi al-ahadi akhbaru as-sahiha. To wannan gwalgwadon abin da hadisai ingantattu suka yadu suka je kunnen kowa da kowa, za a iya tabbatar da cewa mu'ashara ta manzon Allah kila da amincin Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Ali radiyallahu anhu fi wasfihi alaihi salatu wassalam, Ali ya faɗa a cikin sufanta manzon Allah ce kana ausa annasi sadra, manzon Allah kowa ya lura ƙirji. In ba larabe ya sifanta ka da yalwar ƙirji, ya kinaya ce, kana nihin bangajejen gaba. To ko dai gaban ne na manzo Allah na kowa faɗi. Ana nihin mai haƙuri, mai haƙuri. Daukin balarabe na da kinayoyi, ita kinayoyi inda ta yi daban, inda ma'ana ta yi daban. Yanzu in balarabe ma wata kinaya sai ka ce ma shari. Sai mutum ya zo kuka gaisa ga Allah Allah nuna za a je kasuwa da alhamdulillah dawo lafiya. Hago ya ce gwana dawo, Allah Ubangiji ya ƙara yawan ɓeraye gidanka. To, me yake nihi? Abin da yake nihi, Allah ya kawo abinci gidanka buhuhuwa da yawa, ɓeraye su tare. Addu'a ce ma abinci ya zo gidanka. Yanzu gidan da babu ko rabin tiya da kwai ɓera? Sai dai ka ji kabar kabar ya zo ya wuce. Me zai tsaya ci gidanka? Bai cin komi, amma inda kwai buhun nawa. Da kwai buhun nan a can ya fasa, can ya fasa masara, can ya ci dawa, can ya ci wake, can ya ɗebo wani abu, haka abubuwa da yawa zaka ce ka ɓera ya man ɓannan. Yanzu wanda bai da komai ɓera na mai ɓanna. Idan mutum ya ce Allah ya gyara ya ƙara ma yawan ɓera a gidanka, zai kama sharri ya maka ko? Ya ne ka da sharri. A addu'a ce ma, kinaya ce. Eh, kamar ya ce Allah sa Allah ya ƙara yawan toka gidanka. Ya ƙara yawan toka a ita sanwa kenan. Eh, ya zama a ita sanwa gidanka. Kullum aka zo gidanka a samu toka. Amma gidan da ba a sanwa sai dai a so abinci a ci da rana, a so a ci da daddare, a so na sahi a ci, a kwana da kwana da kwanaki ba a sanwa ba, an samu toka? Yawwa, to shine wannan. To wannan kinayatu ne. Eh, manzo Allah sallallahu ya kasance ainihin a ausa annasi sadran wa asdaqan nasi lahjatan. Manzo Allah shine mai gaskiyar mutane ga lahaja. Harshe. In manzo Allah ya magana to yadda ya faɗi haka abin yake. Manzo Allah bai yi maka maganar da ba haka take ba, kuma bai takaitawa ya kasa kai ka muhallin da kake. Yanzu da yawa in ka biye ma irin masu irin kirari ɗin nan maroka, sai maroki ya kai kai baro kawai sai ya dafta maka wani abu. In kai malami ne kana nan kana ta gane da risala, ka ta gane ma risala da askari, sai ce maka lawali da zane cikin kanka suke, wai mutasar cikin kanka yake, haka ya kumbura ma kai. Kana za gane mutar da hada ya ce Sitti sahihin duk ka haɗe su. Kaga ya kai inda bai kai ka ina abin nan. To kaga irin wannan manzo Allah duk zai magana da mutum, to manzo Allah yana yin magana ne asdaqan nasi lahja, mai gaskiyar mutane ga harshe, abin da ya faɗi haka yake akan ka. Wa alyanahum arikatan, manzo Allah ya kowa taushin ɗabi'a, shine arika. Wa akramahum ishra, manzo Allah ya kowa girman mu'amala. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, mu'amala, mu'ashara, ya kowa kyan mu'ashara. حدثنا أبو الحسن علي بن مشرفي الأنماطي فيما أجازنيه, ga abin da ya man ijaza. Dan nan a cikin karatunmu na ainihin usulul hadis ko ulumul hadis, abin da ke ijaza, kamar yanzu ka je wurin malami ka an so hadisi, shi ya gaya maka, sai ka je wurin wani malamin, shi kuma sai ya ce mara ni kuma duk hadisan da na ruwaita nema ijazarsu. In ya tara hadisai sun kai 100, sai ce ma duk maka ijaza, alhali kuma baka zauna gaban shi kai karatu ba. Shi ake ce ma ijaza. Shi ma hanya ce ta an so ruwayan hadisai a wurin malamai magabata. Shi ma wani ɓangare ne wanda wasu malaman suna raunana ita ijaza, wasu kuma suna inganta ta. To ya ce fi ma ajazanihi, cikin abin da ya man ijaza, wa qara'atuhu, kaji ala gairi ijaza shi ya mana, amma wurin wani na karanta hadisi. An gane wannan ko? Qala, ya ce hadathana Abu Ishaq al-Habbaru, hadathana Abu Muhammad ibn Nahas, حدثنا الأوزاعي، حدثنا ابن الأعرابي، حدثنا أبو داود. أبو داود السجستاني ba Tayalisi ba. Kasan Abu Dawud biyu ne mashahurai a duniya. Da kai as-Sijistani mai sunan, da kai at-Tayalisi, shi wannan malamin Buhari ne, malamin Muslim. Da kaji cikin Buhari Muslim an ce حدثنا Abu Dawuda, to at-Tayalisi, at-Tayalisi. Da kai Musnad na Imam at-Tayalisi, da kai Musnad na Abu Dawud at-Tayalisi, juz'i biyu ne shi Musnad nashi. Da kaji an ce Abu Dawuda, to da kai as-Sijistani mai sunan, sannan akwai at-Tayalisi, wancan malamin Buhari ne, malamin Muslim. حدثنا هشام ابن مروان ومحمد ابن مثنى قال حدثنا الوليد ابن مسلم حدثنا الأوزاعي. إمام الأوزاعي ya ba mu labari. Imam al-Auza'i wani irin kasun gurmin malami ne, yana cikin manyan tabi'ai. Inda zaka gane malami, malami shi san malami, kamar yadda ka san mai kuɗi shi san mai kuɗi. Shi Imam al-Auza'i, Maluku namu, ubangidanmu, hujjatullahi kuma hujjatuna inda Allahi. Idan Auza'i ya hau doki, Maluku ke riƙe mai linzami ya gaba, Auza'i na basa doki. Sufyan ibn Uyayna shike koro dokin. Imamu gaba, imamu baya. To shi wanda ke sama ya sunan shi? Shine Imamu al-Auza'i. Amma kaga baka saka yawan jin shi ba. To malami shi san malami. Malami shi san malami, kamar yadda wata rana wani ke gaya mani, wani dagaci ne ya zo gaisuwa nan Katsina wurin Sarki Yusuf, ta zamanin Usman aka yi shi. Sai ga an talakan shi ya zo. Ga sarki, amma shi ta wannan dagaci ne yana ta gaisuwa. Shi kuma dagaci ya kasa ansawa. Saboda sarki na nan, sarki ya lura, sarki ce an sa mai, kai ya sani. Kai ya sani, mu kuma kai kuma kan. To in kaga malami na girmama malami, ko baka san matsayin shi ba, to daga nan sai ka gane wannan wane ne. To shi Imam al-Auza'i haka yake. Yace sami'tu Yahya ibn Abi Kasir yaqulu haddathani Muhammad ibn Abdurrahman ibn As'ad ibn Zurara an Qais ibn Sa'ad, daga Qais dan Sa'ad, kala ya ce shi Qaisu sahabi ne. Sa'ad ibn Ubada shine wannan shugaban Hazarjawa, shi ma kaga sahabi ne ko? To shi sahabi ne, Qaisu sahabi ne. Kala ya ce zara na Rasulullahi, wata rana manzon Allah ya ziyarci unguwanmu, saboda wata rana kasan tun ba yau ake ta'addanci ba. Shi Sa'ad ibn Abi Ubada, Sa'ad ibn Ubada ɗin nan, cikin dare fa wani mutum ya kira shi, ya Sa'ad, eh to ashe ya ɓoye ina ito, sai kat kat ya sara mai makami, ya ruga, ba san kowa ne ne eh mai rauni. Sai manzo Allah ya ji labari, sai ya zo ganin shi da jiki. Da manzo Allah ya zo ganin shi, ya ce shine ma'ana zarana, Manzo Allah ya ziyarce mu. Dan a san manzon Allah yana bibiyar sahabban shi. Kamar da kaga Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yazo Kaulaha, bai Kaulaha ɗauran audio fin wa marratin Paris danar fasiki na kusala, har Paris yana zuwa, har Ingila, har ina, har London, duk ba inda bai zuwa. Kuma duk inda ya je a wurin almajiran shi ne yake zuwa, wurin almajiran shi ne yake zuwa. Ya zo Kano, ya zo Katsina, ya zo Maradi, ya zo ina, ya zo ina, ya zo ina, ya zo ina. Duk azirai bi Kano min ukenin wa Kaulaha ko wanda ya bata kata da abanta rihala. Kaga duk shehu ya je ko ina. Kaga wannan shine ainihin ɗabi'a irin ta manzon Allah. Manzon Allah bai zama gida, sahabi ma sai je gidan sahabi in ya ji wani abu ya same shi kuma je ziyara. To manzon Allah ya zo shi wannan ainihin Ibn Ubada ɗin nan, wata unguwa ce can nesa a cikin Madina din. Wa zakara qissata, amma ya kissa fi akira a ƙarshen ta da aka gama, ya gama ganin shi jiki. Falamma arada al-insirafa, lokacin da manzo Allah zai dawo, to an ce a ruwayan manzo Allah ya tafi bisa jakki da shi da Usama ibn Zaid, jaki ɗaya, jaki ɗaya, da shi da Usama dan Zaid suka hau jaki ɗaya. To shi yasa ya halitta a irdafi a bisa dabba, amma malamai suka ce sharaɗi in tana da ƙarfin ɗaukar ku, amma in ba ta da ƙarfin ɗaukar ku to bai halitta ba. To manzo Allah ya hau jaki da shi da Usama ibn Zaid suka tai ganin Sa'ad ibn Ubada. To lokacin da shi ainihin Sa'adu ya ga manzon Allah ya zo da shi da Usama bisa jaki ɗaya, lokacin da manzon Allah zai tahi, qarraba lahu Sa'adun himara, sai Sa'ad ya ce a kawo ma manzon Allah wani jaki, wadda alaihi bi qadifatin, aka tausasa mashi wannan jakin da wata shimfiɗa mai taushi, aka ce manzon Allah ya hau. Kuma wanda manzon Allah ya hau an ba shi kyauta ba, ba wai ya hau ya dawo ba. An gane ko? Ba a hau a je in an sauka ba kuma a koro a dawo. In ga mutum ya kawo maka abu cikin buhu ya ce a zazzago a kawo buhun, ha bai isa kyautar da mata rinja ido ya yi ta, a rinja ido ya yi ta. Ai wanda ya isa da buhun da abin da ke cikin buhun sai dai a yi ban kwana. To shi ma Sa'adu ya ba manzo Allah wannan jikin duka, shi ga wannan manzo Allah hau wannan jikin kuma a tai da shi. Farake ba Rasul sallallahu manzo Allah ya hau. So maqala Sa'adu, ya Sa'adu ya ce ya Kaisu, ya kai Kaisu, ishab Rasulullah, raka manzon Allah ka je ka hidima ka samu albarka. Qala Kaisu, Kaisu ya kora aka tai da manzon Allah. Fa qala li Rasulullah, Kaisu ya ce manzon Allah sai ya ce mani, Kaisu, irkab, zo hau jikin nan mu biyu, zo ka hau jikin nan, ka hau in hau, irkab, ka zo ka hau. Fa abaitu. Shi kuma saboda ladabi ga manzon Allah, ya hau tare, ya hau jiki da manzon Allah, ya samu wata irin daraja, domin duk mutanen da manzon Allah ya goya kan abin hawa sai da tarihi ya tattara sun kai mutum 40. Kaga Kaisu inda ya hau wannan jikin za a lissafe shi. Shi kuma Kaisu yana ganin ya hau da shi da manzon Allah ai yayi rashin ladabi. Faƙala, ya ƙi hawa, sai manzo ce imma an tarkaba wa imma an tansarif, ko dai ka zo ka hau jakin nan ko ka juya ka koma gida, nagode da rake da ake mana. Kaga albarka gaba, albarka baya. In ya hau jaki ya samu albarka, in ya ƙi hawan jaki ya samu albarka. To da ya ga cewa wane ya yi mashi sauƙi, wace albarka ya so, sai ce fansarabtu, sai na ji ai ban iya hawa, sai dai in koma gida. Sai dai koma, sai dai koma, bai hau ba. Duk irin wannan kyakkyawar mu'amala ta manzon Allah, ya ce dole he ka hau, saboda mi an taho kada a gane wane ne mai jikin. Amma manzala na gaba yana bisa jiki, kana koro jiki, kana jan jiki, to ai sai a ga duk an ganku kai ne yaron, amma an ganku ko bi haɗawa sai a rasa wake da jikin, saboda irin mu'amala ta manzon Allah. Wa fi ruwatin ukhra, manzon Allah wata ruwa sai ce mashi irkab amami, zo nan ka hau gabana, zo ka hau gabana. Ka san ko in manzon Allah ba shi ya baka dama ka hau gaban shi ba, in ka hau gaban manzon Allah kan daba ba ta hiya, ba ta hiya. Saboda shi manzon Allah ai shi gabatar da shi ake, ba a maida shi baya. Tun yana yadda yake, Abu Jahal ya taɓa samun manzon Allah shi kaɗai cikin daji gindin wata bishiya, ya ga wannan ko Muhammadu ne ya dawo zai shiga Makka. Sannan ana cigiyan manzon Allah, Halima ta zo da shi ya ɓace mata, sai ya durƙusar da raƙumi, sai ya hau, sai ya dora manzon Allah kuturi. An san kuturi ko irdafi? Kamar yanzu ka hau mashin sai ka dora mutum bayan ka. Ke sai ma manzon Allah irin wannan irdafi, sai ya zabo raƙumi, raƙumi ke tashi. Ya ga kuma raƙumi lahiyar shi lau, ya yi juyin duniyan nan, sai da ya sauko sai sa manzo Allah gaba, shi sai hau baya, sai ga raƙumi ya zabura. Ai baka sa manzo Allah baya kuma ka samu mahita a cikin rayuwarka. Da manzo Allah sai ce ni na baka dama, zo ka hau gaba na. Me yasa ya manzo Allah ce ka hau gaba? Sai manzo Allah sai ce mashi fa sahibu dabati aula bi muqaddamiha, fa sahibu dabati aula bi muqaddamiha. Cewa Halilu haka ya ɗauko wannan magana ya sanya ko ƙarai ko fa sahibu dabati aula bi muqaddamiha. Mai dabba ai shine gaba. Eh, mutum ya hau yana da mota, ka mai da shi sai din baya? Ai ba ka mai da sai din baya, sai dai ya hau gaba. Gashi ga abin nan, kai da aka ɗauko musu hanya sai dai ka hau gidan baya. To fa sahibu dabati aula bi muqaddamiha, saboda karamci na manzon Allah. Wa kana rasul sallallahu manzon Allah ya zamo sallallahu alaihi wasallam yu'allifuhum, yana jawo sahabbai, yana jawo sahabbai. Law faqta ma fil jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Haka Allah ya ga manzo Allah. Wala yunfiruhum, manzo Allah bai kora sahabbai, bai ban ke tanfiri, ba kamar kace kai tashi ka bani, kai tashi ka bani, kai tashi, a'a. Ɗabi'a ka za ta kori mutane, ɗabi'a ka za ta jawo mutane. Duk mutumin da ya zo gidanka ya ka riƙa wulaƙanta shi, kana zagin shi, in mutum yana da hankali ya dawo. Amma duk mutumin da ya zo wurinka ka girmama shi, to ba shi ba sai ya jawo wani. To manzo Allah jawo mutane yake. Shi yasa wata rana da Ma'azu yi sallah ya riƙe wuta, hadisin Buhari ne da Muslim. Wani sahabi shi kuma ya dawo daga ban ruwa ya gaji, so yake a gama sallah je ya huta, ya gare Ma'azu ya riƙe wuta, kawai sai ya yanke sallah, sai je ya tashi ya ƙara gaba. Aka ce Ma'azu aiko kana sallawa na san mutane duk abin da kai sai an hidi. Aiko Ma'azu wana kana sallah ya yanke sallah ya yi sallar shi ya ƙara gaba. Sai Ma'azu ya ce kai wannan ai munafiki ne. Kaga ba su suka ga Ma'azu ba, kuma sai aka kewaye aka ce mata Ma'azu ya ce ma munafiki. Ya ce kai a ce ma munafiki, ai ko na je wurin manzon Allah in ji dalili. Da ya je ga manzon Allah ce ya Rasulullahi kaji na dawo daga garka, na sha aiki na gaji, Ma'azu ya riƙe mu ya shiga wannan surai ya ja ya ja ya ja, ni ko na ji ban iya daurewa, na yanke sallar da je ne tawo, kuma Ma'azu ya ce munafiki. Manzon ce a kira Ma'azu. Manzon Allah ya ce ma ya Ma'azu la takun ya afattanu anta ya Ma'az. Haka manzon Allah ce afattanu anta ya Ma'az. Yanzu Ma'azu aka riƙa jefa fitina tsakanin mutane. Da manzon Allah gama mai faɗa sai ce to ainihin yassiru wala tu'assiru, yassiru wala tu'assiru, ku riƙa sauƙaƙewa, kar ku riƙa tsanantawa yadda mutane za su riƙa matsa. To manzon Allah gidan can Allah haka yake sallallahu alaihi wasallam, ya kasance wala yunfiruhum, baya wa yukrimu karima kulli qawm. Duk shugaba in ya zo, duk shugaba in ya zo na mutane, manzon Allah sai ce wannan shine shugaban mu, to gaban ku sai manzon Allah ya gwada mai shi babba ne, shi babba ne. Kuma wai wallahi alaihim, ko manzo Allah na sa na jubintar da shi akan sai ce to ko kun koma gida ga mai unguwa na ba. Manzo Allah bai tube ka ba ya ma juyin mulki. In dai kai shugaba ne ka zo wurin manzon Allah, in za ku koma to manzo Allah zai gaya mutanen wannan kai shugaba ne kuma ni ya baka ikon shugabanci kansu. Haka manzon Allah yake, duk shugaba in ya zo manzon Allah ya girmama shi. Wa yahdarun nasa, manzon Allah na taka tsantsan ga mutane, wa yahtarusu minhum, yana kiyayewa daga gare su, amma kamin ya san halinsu. An gane wannan ko? In ka saka ma mutum jiki baka san shi ba, tana yiwa kai nadama. In baka saki jiki ba, baƙo ne kai, baka san shi ba, bai san ka bai zo ya kama ce maka ya su malam lafiya lau, ai nan wurin kai ta nike, na ji labarin kai mutumin kirki na biyo mu gaisa, kuma ga wayar ka aje. Sai zaka shiga cikin gida ka dan samu mai ruwan sha. Kai wani wawa ne zaka ban mai wayar ka tashi ka tafi? A ɗauko wayar ka sa aljihu, ko waliyi ne, to kayan amfani da karatu.
Waliyi ne kai wanda karatu. Amma in ka sake ka ba waya ka ba ta tayi shikenan bari in hito. To yanzu nan ka hito da ruwa ka iske ba waya ba la saruji wala masaruja. La saruji ya wala masaruja. Ba abu zai ba shi ainihin saruji ko babu ainihin taguwarka. Shikenan an kwashe an tafi. To shi manzan Allah idan Allah idan bai san ka ba yau ka zo mashi to yahdarun nas. Yasa da ko wani hadisi wanda malamai suka ce yana da fuska biyu ta fassara. Manzala wani hadisi ya ce ihtarasu minan nasi bi su'i zan, ihtarasu ku kiyaye ga mutane da mummunan zato. To in ka so fassara ɗaya ka sani, to da ko ta fassara ta biyu. In ka haɗa biyun nan za su yi maka amfani. Kaga kila za ka iya fassara shi ku kiyaye yi ma mutane mummunan tsammani ko? To fassara ka ta yi. To ihtarasu minan nasi, ku yi taka tsantsan ga mutane bi su izanna, ku riƙa masu mummunan zato in ba ku san su ba san iya cutar ku. Sun iya cutar ku. Shine ai wannan hadisin. Wa yahdharu nas wa yahtarisa minhum. Yana taka tsantsan ga mutane kuma yana kiyayewa, amma fa saboda hikima ta manzon Allah ne gaira an yadwa ala ahadin minhum bishrahu wala khulquhu, ba tare da ya nade ma wani fuskar shi ba ko kaga canjin ɗabi'a. Ai kana zuwa wurin wani sai ka ce ai ce bai karɓe ni da kyau ba, saboda ko dariya ma bai. Ya manzon Allah ne Allah in ka zo wurin shi ba ma ka gane ina aka sa gaba. Zai saka maka huska ka ga cewa duk duniya baka taɓa gamuwa da mutumin da ya yarda da kai irin shi. Sallallahu alaihi wasallam. Ita ahadu ashaba, manzon Allah na bibiyar sahabban shi, wa yudi kullu jali kullu julasaihi nasibahu, yana ba kowane abokin zaman shi gwalgwadon matsayinka na rabo. In kai zo ka zamna da manzon Allah, wata rana ga manzon Allah zamne, ga wani yaro dama, ga Abubakar hagu, ga sauran sahabbai, manzon Allah sai ya sha ruwa. Da aka sha ruwa, in sha ruwa manzon Allah ya koya mamu wa ake ba. To manzon Allah sai ce ma yayi nemi izinin yara, ka yi izini in ba Abubakar? Nan ma karatu ne. Dan mu san muƙamin Abubakar wurin manzon Allah. Yana san in yayi wa zai yi Abubakar, in ya sha wa zai sha na biyu Abubakar. Ka yi izini in ba Abubakar? Sai ce ya Rasulullah, ban iya rangwame ga rabona wurinka in ba mu wani, a bani in sha. Shi ma nan kwaɗayi ne yake yi. Yau manzo Allah ya sha ruwa ya bashi ya sha. To kaga inda mu ne kawai sai aka kai a miƙa ma malam wani. Ga kuna hazam na duk ba bakin komai ba ne ba, amma an hango wancan. To kai yanzu da an zo wurin rabo kaga an ba wannan babban kulli, kai an zo an tsaya ce za a kawo naku. Ba haka ake ba? Wurin kulli. Wanda muke zuwa kulli a ce ku za a kawo naku. Da Allah ya kake ji. Amma da an yi ha babba ha ƙarami, ma'ana duka a ɗauko a ba kowa, to kowane ne ke zamana a wurin zai ji an daɗaɗa mashi, an girmama shi. Abinda aka ba wannan shi aka ba. To haka manzon Allah yake, kowa yana ba shi matsayin shi. Amma fa in wuri ya wuri, manzon Allah na nuna darajar mai daraja. Wata rana ana zamna an cika mazamnin manzon Allah, sai wani mutum ya zo daga baya, ba wurin zama, ya je yaƙin Badar, amma fa ya yi tsaye. Manzo Allah ya ga ba wanda ya ce mai zo zamna. Allah ji kan liman ya ce in ka zo wuri kai tsaye, wanda ya ce zo zamna, to baka da masoyi kamar shi. Komin aka cika wuri, liman lau yana haɗin wannan kisa. Idan da mutum zai zo a ce kowa ya miƙe, kowa ya miƙe, shigo, kowa ya zamna, wallahi sai ya samu wurin zama. Sai ya samu wurin zama. Komin aka mace, an ce kowa ya tsaye, sai kowa ya tsaye. Shi ma aka ce zo ya tsaye cikin ku, sai a ce to a zamna, to sai ya samu wurin zama. To shi wannan sahabi ya zo, ba wanda ya ce mai zo zauna. Manzo Allah ya ga shiru shiru ba da wanda ya kula da shi. Sai manzo Allah sai ce wane tashi, wane zo zamna, innahu badariyun, innahu badariyun. To ko yanzu aka yi maka irin wannan, an zo duk yamu yamu an cika wuri, wani kasun gulmin malami ya zo, sai wani wanda ya isa da kai malamin ku ya ce wane tashi ba shi wuri. To abin da za ka yi ka ji daɗi, kai ka ji daɗi an girmama ka, an ce maka tashi ka ba wannan, kaka kama buni ce an tada ne kawai.
Ka ji daɗi an ma ɗibe ka an ce ka tashi, ai dan an isa da kai ne, an isa da kai ne. Ta haka manzo Allah ya isa da kai, wani tashi ba wani wuri, innahu badariyun. To manzo Allah haka yake sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam man jalasahu la yahsibu jalisuhu, abokin zaman manzo Allah baya tsammani anna ahadan akramu alaihi minhu, wai wanda kai wanda ya shi daraja a wurin manzon Allah. Kowa gani yake ni ke da lamba ta ɗaya wurin manzon Allah, to da ya zama da kowa. Man jalasahu, wanda ya zamna tare da manzon Allah, jalasa awan fa'ala, mufa'ala ne wa jalasa, ga ka zamna gashi zamna, shine man jalasahu. Au qarabahu, ko wanda ya kusanci manzon Allah, qaraba, gashi ga manzon Allah, li hajatin, yana da wata buƙata wurin manzon Allah, to sabarahu, manzon Allah zai haƙuri da shi. Sai haƙuri da kai, bai ca kai wane da Allah ka tai sai da anjima, a'a, sai haƙuri da kai ya saurare ka, hatta ya kuna huwal munsarif anhu, sai ya zamo kai da ka zo kai za ka yi ban kwana ka tafi. Ba dai manzo Allah gwada yana sauri ba, in kai dai kai ban kwana an gama biya ma buƙata ka tafi. Wa man salahu hajatan, wanda ya tambayi manzo Allah wata buƙata ko ma wace iri ce, lam yaruddahu illa biha. In dai bukatai kowace iri ce, to manzo Allah bai maida ka sai da ita. Inda zaka tambayi manzo Allah, manzo Allah aljanna nake so, Allah sai ya ce an baka aljanna. Ko me ka tambayi manzon Allah? Wani mai yaban manzo Allah ce walau lam takun fi kaffihi ghayru ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'il huwal bahru min ayyin nawahi ataitahu falujjatuhu al-ma'rufu wal judu sahil. Yace wallahi da babu komai bisa hannun manzon Allah in banda ruhin shi mai albarka, ka tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi a bani wannan ran, lajada biha, manzon Allah zai baka ruhi. Falyattaqillaha sa'ilu. Amma dai mai tambayin manzon Allah ya ji tsoron Allah, saboda shi bai mai da mai tambaya. Komai ka tambaye shi sai an baka. To manzo Allah lam yardahu illa biha aw bi maisurin min alqawl, ko kuma da zance wanda yake mai daɗi, zancen da zai horanta ma rai. Ka zo tambaya abin da kila za a biya ma buƙata, a gaya maka abin zai horanta maka rayuwa har ƙarshen rayuwarka. Yanzu da kwai sahabban da kalma ɗaya in manzon Allah ya masu ita suna alfahari, sai ni ko yana alfahari da manzon Allah ya ce man kaza, har su mutu, har su ban ma duniya wannan tarihin cewa manzon Allah ya ce ma wani kaza. To irin maganganun da manzon Allah ke gaya masa sahabbai kenan. Qad wasi annasa bastuhu wa khulquhu. Bastuhu, shimfiɗa fuskan manzon Allah da ɗabi'an manzon Allah ta yalwaci mutane. Fasara lahum aban, manzon Allah ya zamo wurinmu tamkar muƙami na baba. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Manzo Allah ba baban wani ba ne ba, amma muƙamin ɗa da uba, ɗa ya girmama uba, ya bi uba, ya darata shi, to haka kowa yake wurin manzon Allah. Ba mu ba, dukkan halittar duniya, duk halittar duniya manzon Allah babanta ne. Ibn Farid a cikin maganganun shi wanda wasu ba su fahimta ba, suna maganganu akan maganganun bayin Allah, ba su bambance tsakanin aya da tsakuwa, ba su san abin da ke bambancin fari da baki ba, ba san muƙami na hadaratu bayan Allah ba, ba a san sha'aninka ba. Yanzu mutumin da bai san gidanka ba sai ya shigo gidanka, a tsakar gidanka, da Allah ina zai nuna ɗakin tsakuwar gida? ‘Yan matanka huɗu, ina zai nuna ta tsakiya? Ina zai nuna ɗakin amarya? Zai nuna wa? Duk ɗakunan kulle suke. Ina zai nuna ɗakin ka? Bai kun taɓa sanin gidanka ba. To irin fassarar da ake mawaliye kenan. Mutum bai san sha'anin wilaya ba. In ana magana akan halara ta Allah, ana magana halaran manzon Allah, mutum bai fahimta ba. Duk lokacin da ka ji waliyi yayi magana, to ka tsaya ka lura wani muƙami, wani ƙadami yake. Akwai lokacin da wali zai suruf ya shige cikin halara ta fana'i, babu shi. Akwai lokacin da wali zai shiga cikin halara ta sayyidina Rasulullahi, bai kallon kowa da wannan halarar yake wancan. Ko da ni kana gani na asura dan adamu ne, fali fihi ma'anan shahidun bi uwati, da kwai ma'ana da shaida wanda ke gwada ni baban Adamu ne. To wanda bai fahimci dan faru ba sai ce wa Ibnu Farid ya magana. Wai yana magana ne akan muƙami na halaran manzon Allah. Kamar na cewa in baka fahimta ba, ko da manzon Allah yake dan Annabi Adamu, amma manzon Allah hakika shine baban Annabi Adamu. Wannan shine kawai. To manzon Allah fasara lahum aban wa saru indahu fil haqq Sawa'a. In kana son ɗiyanka su yi maka biyayya, ka fifita wani akan wani? Ai wata rana wani Umar bin Bashir ne, hadisin sa ne, ya je da ɗan shi zai mai kyauta, ya ce ishhad ya Rasulullah, ka shaida manzo Allah na ba wa na kaza. In manzo Allah tambaye shi, ɗiyanka ka ba su? Sai ce a'a, shi kadai na ba. Sai ce to ishhad ala hadha, ishhad gairi ala hadha au kama qal. Manzo ce je ka ga ma wani, ne ban shaida irin wannan. Idan kana son in shaida, to ka ba kowa abin da ka ba ka bashi, ka bashi. In ka ba wannan hili, to ba wannan hili. Ka ba wannan gida, ka ba wannan gida. Kuma kaka ce ai ɗawainiyan maza da mata da a'a, to kasu da in Allah baka wadata, kana da iko, in zaka raba ma ɗiyanka gida, su ma ɗiya mata raba masu duka. Ɗiyanka sun kai 20, ka ba mace da namiji ɗaya, ai kyauta ce, ba gado bane ba, ba lizzakar misal hadalun sayin bane ba. Wannan sai in ka mutu, kuna ma da ka mutu dukiya ba taka bace ba, ta wace ce? Ta wasu ce. To amma yanzu da ranka ta wace ce? Taka ce. Don kana son zama maka wurin biyayya duk ɗaya, to ka ba su ɗaya, yadda ka ba wannan ka ba wannan, yadda ka ba wannan ka. To haka manzon Allah ke masahabbai, kowa haka yake ma manzon Allah, haka manzon Allah ke ma kowa, ya ba kowa abin da ya ba wannan shi za a ba wannan, ba a lura wannan yaro ne, wannan babba ne, wannan dan binni ne, wannan dan kauye ne, kowa manzon Allah haka ya ɗauki sahabban shi. Yasa kaga kowa na tinkawa na cewa ni sahabin manzon Allah ne. Bi hadha wasfahu Ibnu Abi Hala, da wannan ne Hindu Ibnu Abi Hala, shi dan dan matan manzon Allah ne. In matarka ta zo da ɗa gidanka, ya suna ɗan? Da amma mu ba mu ce ma manzon Allah, saboda kalmar mu ba mu jin daɗin ta, sai dai mu ce ɗan ɗan matan manzon Allah. Hindu ibn Abi Hala kale ce wa kana da'imal Bishr, shi manzon Allah kullum in kaga huskar shi sake, sahalal khulq, manzon Allah mai saukin ɗabi'a ne, layyinal janib, mai sauƙin sasanni ne, laisa bi fazzin wala galizin, manzon Allah ba mai kaushin zuciya bane, ba mai hushi bane ba. Law kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Wala sakhabin, manzon Allah bai daga murya, wala fakhashin, ba ainihin danganta manzon Allah ga alfasha, wala ayyabin, manzon Allah bai aibanta abu, bai taba ba kuma, wala madahin, manzon Allah kuma bai zurhawa wurin yaban abu. Ya tagafalu amma la yashtahi, manzo Allah yana rabkana kan abin da bai sha'awa. An kawo abu bai sha'awa, ba zai ci ba. To bai suka abin, in ya soki abin ba mai ce shi, sai dai ya gwada kawai a kuci kuci kawai. Wala yu'yasu minhu, wannan abun manzo Allah wala yu'yasu, ba a ɗebe ƙauna ga wannan abun, minhu ga manzo Allah. Wannan minhu lamiri ne ga manzo Allah, ba ga shi abun ba, saboda ai mabani ne lil majhul. Wala yu'yasu, ba ɗaya bai ƙauna minhu ga manzon Allah akan wannan abun. Manzon Allah bai ce kai ni ai ban cin kaza, kai ai ni ban san kaza, ai ni ban san kaza, ai ni ban san kaza. Duk abin da ka kawo manzon Allah sai ya ci, in dai ba abin da aka nuna cewa eh manzon Allah bai cin tafarnuwa ba, bai cin albasa, bai cin gadali, bai cin kaza, wannan dama abu ne wanda yake zane. Amma manzon Allah in zai je ƙauye, a ɗauko mai masakin hura sai ya sha, a kawo mai tuwon irin mutanen ƙauye sai ya ci, a kawo mai irin kwaɗo sai ya ci. Amma mu yanzu mun je ƙauye, sai ka ce ma wanda ka je aiko wurin nan inda tana da tsami ban sha. To kan a kawo ma tuwo ka ɗan lafa ga abin nan ka ba wasu su ci, sai gwada kamar kai ka ci. Duk manzo Allah bai da haka, saboda shi bai kyama kowa. Ba abincin da manzon Allah bai ci, sai dai in abincin da kwai wani abu na wari warin abin da baya so, wanda shi manzo Allah wata rana an kawo abinci an sanyo tafarnuwa, sai manzo Allah ya ce masahabbai kulu, ku ci. Ku ci Rasulullahi, ka ki ci kuma mu mun ci. Sai ce fa inni unaji man la tunaji, ai ni ina ganawa da wanda ba ku ganawa da shi, ku ku ci amma ni ba zan ci ba. Sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ce wa bima rahmatin min Allah linta lahum. Ya Rasulullahi, saboda rahama Allah ne kake tausasa musu. Law kunta fazzan, da ka zama mai hushi, galizal kalbi, mai kaushin zuciya, ai lam faddu min haulika, ai da sun watse, baka samun kowa, kowa zai kama gaban shi saboda tsanani gare ka yaro, saboda tsananinka. Amma manzon Allah mai saukin ɗabi'a ne, har ya kasance ma an yi tsoron sahabbai fiye da manzon Allah. Dan mutum da kai laihi, manzon Allah bai san kai laihi ba, Umar ya san kai laihi, to ya ka ruga da gudu wurin manzon Allah ka ɓoye, ce mi kai Ya ce ai kaza ne manzo Allah ya ce to Umar ƙyale shi. An gane ko? Saboda shi sai na Umaru mutum ne mai kaushi, amma sai na Umaru na Ali wa sai na Abubakar shi kuma mutum ne mai taushin hali. Yasa yin Allah ya haɗa ma manzon Allah su, ga Abubakar mai taushi, ga Umaru mai kaushi. Yasa wata rana manzon Allah na gidan shi zamne, Imam Bukhari ya kawo hadisi, matan manzon Allah da sauran matan gida suka tsara manzon Allah kaca kaca kaca, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza. Ga manzon Allah ya shuye ya ta kallon su. Can sai Umar ya sallama ya shigo, sai kowace ta ruga da gudu ta shige daki. Sai manzon Allah ya murmushi ya dariya. Sai ce ya Rasulullahi, Allah ya bayyana ko ya ainihin kyautata haƙoranka lokacin da kake dariya. Me yasa ka dariya? Ahsanallahu dhahakaka ya Rasulullah. Shikenan sai ya ce ai Umaru, ai sun tsare ni ne, wannan ta ce kaza, wannan kana shigowa sai kowace ta ruga. Sai Umar ya ce kai ya aduwa ta anfusihinna, a tuhabnani wala tuhabna Rasulullah. Ya makiyan kanunsu, ya makiya wanda ba su son juna, wanda ba su son kanunsu, yanzu ku riƙa tsoro na ba ku tsoron manzon Allah. Eh ka ce na'am, eh haka suka ce eh, sun ba da ansa. Tunda ba sun ba da ansa ce to saboda me? Sai suka ce la'annaka kunta afazza wa agalaza min rasulillah. Kaga Allah ya gaskiya, law kunta fazzan galizal qalbi lan faddu min hawlik. Ai kai kai manzon Allah hushi, yanzu ka bige mutum. Ba manzon Allah aka yi malahi ba, aka yi mai maganganu marasa daɗi. Amma Umar kalma yake ce da ani adrubu unqa hadal munafiqi ya rasulullah. Wani misali kan shi. Amma manzon Allah aka taba, amma manzon Allah yake ce Umar ƙyale shi. Da abu lillahi ya tahaddasa nasu anna Muhammadan yaqtulu ashaba. Shikenan haka aka kare kuma. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce manzo Allah idfa billati hiya ahsanu. Ya rasulullahi, ka ije da ɗabi'a mahi kyau. Idan amma mara kyau, to kai ka yi mai kyau. Kada ka saka mummuna da mummuna, haka ɗabi'an manzon Allah take. Wa kana yujibu man da'ahu, manzon Allah duk wanda ya kira manzon Allah ya gayyace shi, to manzon Allah na karɓa gayya. Wa yaqbalu hadiyata, manzon Allah yana amsa hadiya amma bai cin sadaka, saboda sadaka daudan mutane ce. Shi ko manzon Allah baya cin Dauda. Dauda ai kazanta ce ko? To ai al-khabisatu lilkhabisina wal khabisuna lilkhabisa tayyibatu litayyibina wa tayyibuna litayyibat. To manzon Allah gidan nan ce Allah baya cin kyau, baya cin sadaka, amma manzon Allah na amsa hadiya walau kanat qura'an, ko da kafa akuya ce, shine qura. Ko da kafa akuya ce aka gaso aka ce ya Rasulullahi gashi kafa akuya, manzon Allah sai ya ansa. Kuma wai kafi wa alaiha, manzon Allah zai sakayya. In an bashi abun da yake kaman kawan akuya, kai dan aikin sai a baka kyauta abin zaka je ka sai awaki. Ka kawo kalfata, kana iya baka kuɗin zaka je ka sai awaki 10 ka zuba garki. Kuma ai ma kyakkyawar addu'a. Ko ba a baka komai ba, aka ce Allah ya ƙara ma albarka. Ta yi magana ta ƙare. Manzala sai mukafa. Qala Anas radiyallahu anhu, khadamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 10 sinin. Anas ce na yi wa manzon Allah hidima shekara 10. Fama qala li uffin qadu. Manzon Allah bai taba ce ban uffa uffin. Wala ta kullu ma uffin. Ai ita ce karamar kalmar da daga ita babu wata kalma wanda za ka gaya mutum mara daɗi. Shekara 10, ba kwana 10 ba ne ba. Shekara 10, amma manzo Allah bai taɓa ce ma Anas ba uffin. Bai taɓa ba. Ka san koyo da gobe sai Allah. Yana sa ai abu wani lokaci abi ba ai ba. Wani lokaci zo iske abu an yi wani abun da ba shi ce ai ba. Amma da ya gani sai kawai ya ce ma ƙuddara ya komu. Kawai sai a koma wurin Allah. Ai duk abin da aka kaddara haka za a yi. Bai taɓa faɗa ba. Bai taɓa faɗa ba dan me aka yi kaza, haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Wa ma qala li shay'in sana'atuhu lima sana'atahu, manzon Allah bai taɓa cewa ba ga wani abu da na yi dan me kai haka Anas, bai taɓa ba. Wala li shay'in taraktuhu, ko wani abu da na bari sai ce lima taraktuhu, dan me ka bashi, manzon Allah bai taɓa yi ba. Wa an Aisha Radiyallahu anha, ma kana ahadun ahsana khulqan min rasulillah. Aisha ce babu wani mutum mai kyawun ɗabi'a irin manzon Allah. Wa adalu khalqillahi, a shi na cewa wa alamu khalqillahi adalu khalqihi ko minan nasi ashabal minan nasi ajau. To shine ɗabi'an manzon Allah, hasanu khulqan min rasulillah, ba wanda yi ma da'ahu ahadun min ashabihi, babu wanda ya kira manzon Allah daga cikin sahabbansa, wala ahla wala ahli baitihi, ko wani ɗaya daga cikin mutanen gidan shi ce ya rasulullah, illa qala, sai manzon Allah ya karɓa maka da karɓawa mai daɗi. Ba na'am zai ce ma ba, sai ce labbaik, labbaik. Shi ko labbaika a larabci ai ba wanda ake ce ma labbaika sai wanda ke da mutunci da daraja. Yasa in ka je wurin aikin haji da kai harama, ya zaka ce? Labbaika Allahumma labbaika. Ko wai kana cewa ijabatan ne ba da ijabatan, ka gane ko? Karbawa bayan karbawa bayan karbawa bayan karbawa, duka tattara karbawa da yawa, to sai ka ci mata kalmar labbaika. Kenan manzo Allah ya kula da kai, ya ji makanarka, ya karɓa, ya karɓa, ya karɓa, ya karɓa, sai ci to labbaika, karbawa ka. Na kama ana son a kwana ko? To mun gangaro inda muka taɓa kwana. Wa qala Jarir ibn Abdullah, dama mun taɓa kwana wurin, alhamdulillah.